Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 38. Miƙewa Najib yayi, yanzu kam samun jikinsa ya da fara yin rawa. Haka ya fara tafiya kawai sai ji ƙwalla tana zubo mai. Tunda yake ba taɓa hantar shi ana kyamar shi ba sai yau. Kina haka Sadiq ke ji da sanda suka mai? Hawaye kawai yake yana kiran Ummi, ki zo, Sadiq ya cillata ni dan ya ɗauki fansa a kaina. Haka ya dawo titi ya jugum yana kallon motoci. Gaisawa suka yi ɗaya bayan ɗaya, Sadiq ya zauna yana kallon mazan guda uku, wanda shekarunsa da kaɗan suka haura nashi. Murmushi ya ce, "Abba baya jin daɗi ne, shi yasa ya turo ni." Ɗayan ya ƙura wa Sadiq ido ya ce, "Amma wannan shine karan farko da ya turo ka. Tunda muke da shi bai taɓa turo wani ba sai dai shi da kansa. Ya aka ba zai jira ya samu sauƙi ba ya turo ka?" Sadiq dan sake yin murmushi ya ce, "Na sani sarai, kuma shi ma ya faɗa min haka. Amma na tabbatar kun san matsayina a gunsa, kuma ni ne yake shiryawa don ya gaji ayyukansa da siyasa da kuma." Ya shiru yana ɗan kallon yanayin fuskar su. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Har da ayyukan da muke masa?" Kai ɗaga tare ɗan haɗe hannayensa ya ce, "Baya so mutane su san aikin da kuke yi, shine dalilin da ya sa ya turo ni kaɗai. Kar mutane su ga mu tare su yi tunanin wani abin daban." Ɗayan ya ɗan kalle shi, har yanzu shi dai da alama bai gama gamsuwa ba. Wanda ya fara magana ɗazu ya ce, "Masha Allah. Ka ce ya riga ya zaita, tunda in har ya bar siyasa da kira a ci gaba da aikin nan." Sadiq ɗan waiwai ga alamar dubawa ko da akwai mai jin su. Sannan ɗan ya ƙasa ƙasa da murya ya ce, "Kai a hankali, kar wani ya ji sirrin nan namu." Ɗayan wanda bai yarda da Sadiq ba ya ɗan kalle shi ya ce, "In kira Sanat in tambaye shi ko shi ne ya turo ka?" Kai tsaye ba tare da nuna fargaba ba, Sadiq ya ɗaga kai alamar eh, sannan ya ci gaba. "Ka kira shi, ina gida a can na bar shi." Yadda Sadiq ya nuna mai rashin tsoron nan ya sa jikinsa ya ɗan yi sanyi. Ya ɗaga waya yana kallon Sadiq wanda ya ma ɗauke kanshi yana wata maganar. Can ya ce, "Sanat, ina wuni?" Hayan Sadiq bai kalle shi ba, duk wanda yadda gabansa yake faɗuwa tare da fatan Allah ya shige masa gaba. Wai sai mai da ya ajiye ce, "Da alama ka san ba mu isa kiran shi ba in ba shi ne ya kira mu ba. Mu bar wannan magana, mu yi abin da ya dace yanzu, please." Da alama ya yarda da shi, hakan yasa ya ce, "Muna ganin ka da Sanat, sannan mun san yadda duk kake tafiyar da abubuwansa. Sai dai ba mu kawo zai ɗora ka wakilci akan mu ba ne, shi yasa na ɗan zarge ka, kai haƙuri." A jiya zuciya kaɗan ya ce, "Ba komai, yanzu menene next step da za mu ɗauka akan abin nan?" Ya tambaye zuciyarsa na fatan nasara. Ya ɗan matso ya zauna ya ce, "Abin da minista ɗin ne yake nema, mun samu mun tura mai, sannan raguwa abubuwan za mu san da za mu yi zuwa ƙarshen watan nan, za mu shigo da su ƙasan nan." Kai jinjina alamar gamsuwa ya ce, "To ku dai a hankali kuma ku dinga kula sosai. Kar ku ba da wata ƙaramar hanya da za a gane." Ɗayan ya ce, "Ai mun riga mun saba sarrafa koken ɗin nan. Ni yanzu duk bala'i in na sa kaina sai na shigo da ita kuma ba mai gani. Kowace shekarar da aka bashi kwangilan makamai." Gyaran murya da ɗazun yayi ne ya sa shi yin shiru. Sadiq kam gaba ɗaya jiya kansa ya dim saboda mamaki da tsoron abin da kunnuwansa suke ji. Cikin ɗan dakewa ya ce, "Abba ya faɗa ma. Ai lokacin ba ƙaramin ƙoƙari kuka yi ba. Na tabbata ba za a samu mutanen da za su iya sarrafa makamai irin ku ba." Dariya ya ce, "Ni fa akan san ne to kuma yasa ni zan aikata ko da kuwa kisan kai ne." Gaban Sadiq ne ya sake faɗuwa, ya kalle shi a ɗan tsorace, ɗan gyara zamansa kaɗan ya ce, "Ni kaina duk duniya ba wanda nake ji da shi sama da Abba, domin tun ina almajiri yake riƙe da ni." Da siri wanda ya maki ɗin nan ɗazu ya ce, "Kai ma almajiri ne?" Kai ya girgiza ya nuna da tsakiyarsa ya ce, "Shi ne almajiri, mu a gidan marayu ya ɗauko mu, shi yasa kaf duniya ba mu da kamar sa. Sannan ka ga mu yanzu mutane daraja mu suke saboda kuɗin da muka yi." Sadiq ya ce, "Allah ya sa ba wanda ya san inda Abba ya sa ku ajiye mai kuɗi." Ya ce, "Na fi samun bari wani ya sani, ai kaf duniya mu uku ne sai shi, to sai kai yanzu." Ya jinjina kai ya ce, "Hakan ya dace. Sannan muna nan a tsaye har shugaban ƙasa sai ya yi." Da ya suka yi a tare, sun ɗan sake yin hira kafin ya fito. Ƴar ƙaramar koda ɗin da ke hannunsa ya kashe tare da sake ji. Shiru ya a mota yana mamakin wannan abu. Haka kawai jikinsa ke bashi akwai abin da Abba yake ɓoyewa. Sannan duk yawan kuɗin da yake kwata a gun mutane da wanda yake cin haƙƙin mutane yake samu. Ta ya za a yi a ce iyakacin kadarorinsa kenan? Lallai, bai taɓa kawo Abba har safarar koken yana yi saboda a saida ya samu kuɗi ba. Tunda shi ya san Abba bai sha, kenan sai dawa yake yana cin kuɗin, sannan makamai. To ina ƙasar mu za ta ci gaba bayan shugabanni su ne suke ba da ƙarfi gun lalata ta? Wani murmushin takaici sannan ya kira Ummi a waya. Kallon agogon jikin motar sai ƙarfe 5:15. Kallon agogon jikin motar sai ƙarfe 5:15. Kan motar sai juya zuwa ga inda ya bar Najib, dan ya tabbata girman kan Najib ba zai sa ya nemi alfarma a kai shi ba. Ummi ce ta ɗaga kai cikin mamaki ta ce, "Sadiq." Murmushi ya ce, "Ɗanki ya dawo gida?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Ya aka kasan Najib baya gida, ba dai wani abin ka saki mai ba?" Bai amsa mata tambayar ta bai ce, "Sanata Bashir Garba fa?" Mamaki ne ya rufe ta, ta buɗe baki ta ce, "Mene? Bashir Garba?" Ya ce, "Na ɗauka sunan da mutane ke ce masa kenan. Me ya sai miki da uban kuɗin da yake da shi?" "Mene?" Sadiq ɗan yi dariya ya ce, "Ko da yake kina kukan gida a Abuja ma bai sai miki ba balle. Dama Abba ai kuɗinsa ba na ci ba ne, nashi ne shi kaɗai. In aka yi magana abin da yake na neman kuɗi a ɓoye kuwa na tabbatar baki san komai ba." Kan Ummi ne da ke kulle tana son fahimta gaba ɗaya kalaman Sadiq, sai kuma ta ji shiru. Ƙoƙarin magana ta fara, kawai ta ji wata murya a cikin waya kamar ta Sadiq ta ce, "Allah ya sa ba ku san da kowa inda kuke ajiye Abba kuɗi ba." Sai kuma ta ji an ce, "Ai kaf duniya nan daga mu ukun nan sai shi Sanat sai kuma kai daga sani yanzu. Mu kaɗai muka sani."
Tana ƙoƙarin magana ta ji an katse wayar. Shiru tai, sai kuma ta fara wata dariya ta ce, "Ni sanin zai maida mahaukaciya? Ina ganin duk duniya bai sai ɓoye min wani abu ba, sai gashi ashe tun farkon aure na da shi dama a wawiya yake zaune da ni. Ina ganin na fi kowa wayo, ashe babu babbar sokuwa kamar ni. Ya kawo min yaro ya sana riƙe shi a matsayin almajiri, sannan yanzu kuɗin da yake da shi ma ashe rabi ban sani ba." Sake wata dariyar ta ita ce, "Ashe daga ni har kai za mu ƙone a cikin gidan nan. Dan wallahi sai ka san shekara sama da 35 ɗin da ne da kai da kamar da ni sauna. Zan nuna maka ya mahaukata suke nasu aikin." Kayan ta kawai ta shiga zubawa a cikin durowa. Shi yasa ashe ta kasa buɗe safe ɗin nan, kenan wasu maƙudan kuɗi ne a ciki a ɓoye, ko kuma takardun da za su sada ka da arzikinsa. Ba ta taɓa tunanin kuɗi ya fi ta daraja a gun Sanat ba. Daga falo abu ya jiyo ƙarar fashewa abu, hakan ya sa ya miƙe ya buɗe ɗakin. Mamaki ne ya kama shi ya kalli kayan da ta zubo da su a ƙasa. Ya ce, "Ni kam hankali ne baki da shi ko kuwa? Me ke damun ki ne, Zuhura?" Shiru tai kawai tana kallon sa ta ce, "Dama ba amma kuce ka ɗauke ni ba." Ya ce, "Mene?" Ta wani banzan murmushi ta ce, "In ƴaƴanka suka zo sai ka sake tambayar su." Ya ce, "Kanki ɗaya kuwa? Kina sanar da abin da ke damu mu, dan Allah kar ki ƙara ɗaga mana hankali." A kufula ta ɗauke ka hannunta da ke ɗin mota, ta ɗau wayarta za ta fita. Hannunsa ya sa ya riƙe ta da sauri tare da kamo kafaɗarta. Ya ɗan jijjiga ta ce, "Zora, hauka yake yi ne?" Kwace kanta dai da ƙarfi ta ce, "Shekara nawa kai kana cin amana ta? Dama namijin da bai daraja kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ba, ta zai daraja matarsa? Ai kai bana ji a duniya akwai wanda kake so sama da kanka. Sannan kada ka kuskura ka sake cewa wannan abin da ka wasu duk saboda mu kai shi. Ban sa ka ba, ban kuma san." Barin da ya wanka mata ne ya sa ta yin shiru. Mamaki ya ƙara kama ta riƙe kuncin ta ce, "Da girma na? Kai har ka isa ka mare ni? Tab, lalle da alama zamana da kai ya ƙare. Ka fi kowa sanin duk duniya ba wanda zan yafe in har ya nemi taɓa ni a dama kenan, balle yanzu da girma na." Abba ya ɗan shafa saman goshin sa ya ce, "Zura, ke ce kika tunzuro ni. Ke ce kika tunzuro ni, ban san sanda na mare yake ba. Ta yaya zaki ce ban daraja kanwata ba? Bayan har yanzu ina rashin ta tare da mata fata na gari." Ummi ba ta tanka shi ba, kawai ta ci gaba da tafiya. Har yanzu marin da ya mata ya sa mamaki ya kasa barinta. Da sauri ya ƙara so ya garkame ƙofa ya ce, "Ba inda zaki, kin ji na faɗa miki. Da mutunci na wallahi ba za ki sa ya zube ba." Hannu ya sa cikin zafin nama ya binciko hannunta. Kwacewa ta shiga yi, ya sa ta ɗakinta da ƙarfi ya ce, "Daga yau na haramta miki fita ƙofar gida, kin ji na faɗa miki." Yana kai nan ya banko ƙofar ta ya rufe tare da zama akan kujera. Saman kansa ya shafa, me ta sani, me take cewa? Idanu ya zaro da sauri, ya daga waya ya kira ɗaya daga cikin mazan nan uku. Babban ya kira, ya ɗauka tare da gaishe shi. Ya ce, "Yau kun haɗu da wani ne?" Ya ɗaga kai ya ce, "Mun yi mamaki da ka turo Sadiq, ya ce shi ka wakilta." Cikin tsawa ya ce, "Kun faɗa mai komai?" Bakinsa ne farawa ya ce, "Ba kai ka kasa shi." Ya ce, "Kun faɗa mai komai na ce?" Ya ɗan rantsa ido ya ce, "Eh." In bai kashe wayarsa a fusace cilla ta kan kujera. Nan ya fara safa da Marwa a falo, gaba ɗaya tsoro da firgici ya hana shi zama. Yanzu in Sadiq ya sanar da midiya shi na rayuwarsa ta ƙare. Wannan zababben ciwon kai ne ya ci gaba da ratsa shi. Ana magariba ya shiga gaya, a jikin bishiya ya hango Najib inda ya bar shi. Faki yayi ya ɗan yi mai hon daga inda yake. Najib da ke ya sha ƙasa, yunwa da ƙishirwa sun sa gaba ɗaya idan sai baya buɗewa sosai. Dan ma ya samu ɗanyen mangwaro yayi ta gabza. Ganin kamar motar Sadiq ya sa ya ɗan miƙe da kyar yana kama jikin bishiya. Sadiq ya kalli kayansa da jikinsa duk sun yayyage sun yi butu-butu. Ya ce, "Za ka shigo ko na wuce?" Kai ya girgiza ya fara takuwa yana cewa, "Kar ka bar ni a nan dan Allah." Dan ya buɗe gaban mota ya zauna tare da kwantar da kai ya ce, "Sadiq, yunwa za ta kashe ni, dan Allah ka taimaka, ko menene na sa a cikina." Kallon Sadiq ya ce, "Almajiri bara kake yi?" Wani abu ya riƙe makoshinsa, sai dai yunwar da yake ji da ƙishirwa ta sa ko magana mai ƙarfi baya iyawa. Idanu ya ɗan limshe ya buɗe ya ce, "Ka taimaka." Ruwan da ke gefen mota sai ya ɗan cilla mai tare da mota sai ya ce, "Kada ka sha da yawa." Ƙoƙarin amai ya fara, nan ya fita waje da sauri ya fara amai. Mangwaron da ya sha ne suka fito, ya wanke baki ya kuma mota gaba ɗaya ya lauye. Cikin garin gaya ya shiga, ya tsaya a bakin shagon mai shayi da biredi ya ce a ɗan haɗa mai ti. Nan aka haɗa, Najib na kallon yadda kofin ya kaca-kaca, sai dai yunwa ta sa haka ya kafa kai sai da ya kwankwaɗe tas. Sai riƙe ja suka wa hanya, suna fara tafiya bacci ya gaba da shi. Kai ya girgiza, yana zuwa bakin gidansa ya ɗan ture kafarsa. A firgice ya farka yana cewa, "Ni ne mahaukacin?" Sadiq ya kalla sai kuma ya ɗan dake. Kallon waje ya ce, "Out." Kallon sa ya ce, "Da sanin ka kai ne ka yadda ni ko?" Sadiq ya ɗaga kai alama eh, ya ce, "Sosai. In har ba za ka yi hankali ba gaba ban san inda zan kai ka ba. Har yanzu hauka da rashin tunani bai baka ba. Sai yaushe ne za ka yi nadama ka san abin da kake bashi da kyau, ka tuba ga Allah ka nemi yafiyar mutane. In har baka yi hankali yanzu ba sai yaushe za ka yi? Ko in ce sai yaushe za ka duba inda rayuwarka ta rikide kai nadama? Ko kuwa kana tunanin haƙƙin mutanen da ka ɗauka ba bakin komai yake ba?" Shiru yana kallon sa. Ya ce, "Kai Allah ya baka gata, kana zaune cikin kwanciyar hankali. Wasu kullum abin da za su ci ma wahala yake musu. Amma kai da Allah ya baka gata ba za ka mai godiya ba. Najib, baka san darajar mutum ba, baka san ka taimaka wa na ƙasa da kai ba, baka san kanka ba, ga haƙƙin mutane da ka ɗauka." Najib ya shiru yana kallon sa da kai yanzu. "Get out please. Sannan ka faɗa wa mahaifinka in yana son kwanciyar hankalinku ya fito waje, ina jiran sa." Baki Najib ya ɗan buɗe ya ce, "Mene?" Sarki ɗan haɗe fuska ya ce, "Kai ana ka tunanin kai da iyayenka kun cancanci girmamawa? Ita girmamawa ana yawan wanda ya san darajarsu ne. Please get out. Ka sanar da shi zan je ne sallah na dawo ya jira ni." Mamaki ne ya ƙara rufe Najib, haka ya fita har yanzu bai gama dawowa daidai ba. A can gidan Sadiq kuwa, Amira ta yi shiru tana kallon abincin da ta jera tun rana.
Tsoron kiran Sadiq take tunda ta kira shi ya ce zai kira, ba ta so ya ga kamar ba ta da haƙuri. Tunda ya ce akwai abu muhimmi da yake zai kira ta daga baya. Dan abincin ta zuba a cikin ƙaramin plate tana turawa. Tsaki ta ce, lalle ma ya Sadiq. Wato an gama amarci za a fara canza min ko? Ai da ne ko me yake zai ƙoƙarin kira na ko so biyu ne. Wafa ta dan yi tare da ajiye cokalin ta ce, ka san haka me yasa ka ce mu dinga cin abincin tare? Ta dan yi magana tana turo baki. Da kiran bai iya shiga cikin falo saboda wani irin jarida yunwa da ke addabarsa. A jikin bangon falon ya tsaya yana dan mai da numfashi a hankali. Kofa ya ji ana bubbugawa da ƙarfi, cikin mamaki ya kalli ƙofar. Muryar Ummi ya ji tana cewa, Sani kaka bari raina ya ɓaci ka zo ka buɗe ni ko? Mamaki da rashin sanin abin da ke faruwa ya sa ya ƙarasa ƙofar ɗakin. Ya ɗan jijjiga tare da cewa Ummi ta ciki kika kulle? Tana jin muryar Najib ta sa kanta a jikin ƙofar ta ce Najib kai ne? Ya ce eh Ummi, me yake yi da ƙofa a kulle? Ta ja wani dogon tsaki cikin ƙulluwa ta ce ina ganin babanka ya fara zarewa, shine fa ya kulle ni kamar wata tinkiya. Ya kulle ki kamar ya? Rai ɓace ta ce ina na san wa haukansa. Daga cewa zan fita sai hanka ɗan ɗaki ya kulle ni. Sai kuma ta canza yanayin magana ta zuwa mai alamar kuka ta ce ka kira min Salman su zo ita da Rahama su ɗauke ni. Ba zan iya zaman bakin cikin nan ba. Mahaifinka ya cuce ni, ya cuci rayuwarmu daga ni har kai. Wucin ɓacin rai ya fara ya ce Ummi na gaji da abin da Abba yake mana. Sai ya laifi hukunci ya ƙare a kanmu. Ganin ta samo kansa ya sa ta ce shi yasa na ce ka kira ƴan uwanka su ɗauke mu daga gidan. Yau zan gani in har muka bar shi kaɗai zan ga uban abin da zai ci. Da sauri ya ɗauko waya sai ya fara kiran yaya Rahama. Sai dai har ta tsinke kiran ba a ɗauka ba. Nan ya fara kiran yaya Ramla, ita ma shiru kake ji. Ya ce Ummi ba su ɗauka ba. Ni kam Ummi anya ba wanda ya mana addu'a ba. Sadiq fashin ladda ne a daji tun safe, sannan yanzu ke kuma an kulle ki. Ina Sadiq ɗin yake? Abin da ya ji an faɗa kenan daga bayansa. Da sauri ya kalli Abu tare da ɗaure fuska, shi ya dole an ɓata masa rai. Cikin tsawa ya ce ba magana nake maka ba. Yawan bakin sa ya ɗan haɗe ya ce yana waje dama ya ce yana jiran ka. Abu ya ɗan ɗaure fuska ya ce eh ni na ce in ya so ya kira ni. Amma Abba kamar kiran da ya maka na gadara ne, cewa fa yi. Gani yana son kaskantar da shi yasa ya ce kuma me ce maka dan kai abokinsa ne yasa ya faɗi haka. Bari na je magana zami. Wani kishi ne turnuƙo wa Najib, wato ya kulle uwarsa amma yana neman zuwa kiran da Najib ya mai. Anya wannan abin ba tsoron sarki yake ba kuwa? Shi fa sam ya kasa gane wannan abin. Abba yana fita harabar katon gidan ya dan tsaya a waje tare sa hannunsa biyu cikin aljihunsa. Me yaron nan yake shiryawa? Shi kam kwanan nan ko cikakken bacci baya yi, yana tunanin tun da yaron nan zai bullo mai. Bai taɓa kawowa zai bullo mai ta wannan yanayin ba. Ya fi minti 3 yana tunani kafin ya dan daure ya fito waje. Mamaki ne ya kama mai gadi ganin Alhaji ya nufi ƙofa da gudu, ya rugo ya ce, ranka daɗe ga nan nema na kake ga yago na dan zagaya bayan gida ne. Ya dan kalle shi ya ce, kai zaman ka, ni ma ni ne zan fita. Daga bakin gate ya tsaya bai ga motar Sadiq ba. Dan fitowa ya ƙara tsayawa a waje yana kallon hanya, wanda hasken fitilar gidansa ya haska. Daga gefe security ɗinsa biyu sun biyo shi. Sake da ya kawai tare da kiran wayar Sadiq ɗin, har ta katse bai ɗauka ba. Gabansa ne ke faɗuwa akai-akai. Ya ƙara kiran wayar sai yana ƙoƙarin danne tsoron da ke damunsa. Yanzu ma har ta katse ba a ɗauka ba. Dan taku ya damu taku biyu, sannan ya sake kira jiki a sanye. Sai da kusa katsewa ya ji an ce ina masallaci. Abin da kawai ya ce kenan ya kashe. Abba ya ɗan shafi saman goshinsa ya ce, ya zan in yaran nan ya yi recording. Idan sai ya rintse dan ya tabbatar ma yayi, dan Sadiq dama can baya wasa da shaida. Nan fa Abba ya fara dan tafiya yana jiga ka dawo, yana kallon hanyar da Sadiq zai bullo. Ummi ce tace Najib, ka taimaka ko ta windo ka miƙo min abinci wallahi yunwa nake ji. Shiru ta ji, ta dan buga ƙofar da ƙarfi tana kiran sunan Najib. Mutsowaye ya ce, Ummi ki ƙyale ni na gama cin abinci dan Allah, wallahi saura kirishin wata miki gaba da ni. Baki ta dan buɗe ta ce, kana son ka ce min abinci kake ci ni ina nan a kulle? Yace ke mafa abincin yake nema Ummi, sannan baki san wahalar da tsinannen yaron can ya bani ba ne. Ta ce yanzu ka tashi ka miƙo min abincin na ci kafin babanka ya dawo. Dan so nake in ya dawo in yi suman ƙarya yana buɗe ni. Wallahi sai na nuna mai ni ba Hindi bace da zai nuna min hauka. Shiru ta ji, ta ce Najib. Shi kam Najib yana jinta amma sai cusa abincin sa yake. Kwarewa yayi hakan ya sa ya sha ruwa na dan buga kirjinsa sai kuma ya tsaya gaba ɗaya jikinsa ya yi wani sanyi. Kallon ɗakin Ummi yana tuno sanda suka kulle Amira a ɓangaren Sadiq, abinci ma sai sun ga dama suke bata. Tuno da abin da ya same shi a waje ɗazu. A hankali hannunsa ya sauka ya ajiye abincin, bai san hawaye sun gangaro mai a saman kuncinsa ba. Hannu ya sa ya ɗan share su, ya tura abincin sannan ya miƙe ya ɗakinsa da sauri. Bai ko amsa wa Ummi da ke maka mai kira ba. Zama ya kan kujera ya ɗan haɗe hannayensa. Kallon ƙasan wandon sa yi, sannan ya tuno sanda Amira ke da ciki. Haka zai shiga ɗakin ta yi mata tsinannen duka, tana kuka tana roƙasa sai sanda ya gaji ya ƙyale ta. Wasu hawaye ne suka zo mai ya ce, ashe ni ne na kashe ƴata da kaina, yadda ita kaɗai Allah ya zan haifa. Kasa ƙara sawaye saboda rauni da zuciyarsa ta yi. An ya fi minti 25 a waje, duk zuciyarsa ta gama tafasa da shan yashin da Sadiq ya yi. Agogon hannunsa ya kalla ya ɗan sauke ajiyar zuciya. Hon ɗin mota ya ji, hakan ya sa ya kalli motar. Ba motar Sadiq da ya sani ba ce, don wannan tafi ƙarfin kuɗinsa. Kallon motar ya sake yi, irin manyan motocin da ne sannan gilas ɗin motar baƙi ne, irin wanda baka ganin na ciki. Kansa ya ɗauke, na aka sake mai hon, ya ɗan zuge gilas ɗin motar ya ce, nan. Mamaki ya kama Abba ya buɗe baki tare da maimaitawa, nan. Cikin ƙunar ya ce, san da alama neman lalata yaron nan yake yi. Kamar ba za shi ba sai dai gani ne ya taka zuwa gun fuskarsa a haɗe.
Shi ma Sadiq fuskar sa daure take ta ya ce, "Ka biyo ni ƙarshen layi." Abba ya ce, "Mene?" Kallon securities ɗin bayan sai ya ce, "Ko ba wani abu muka yi magana a gaban su?" Kallon sai ya ce, "Ku koma ciki." Dan suka juya. Ya kalli Sadiq ya ce, "Sadiq, me kake a daren nan?" Hamma ya ɗan yi tare da cewa, "Ni ma kai nake son tambaya, me muke yi a daren nan?" Dan dariya ya ce, "Daɗina da kai zolaya, to ya aka yi?" Har yanzu idanun Sadiq ba sa kansa, ya ɗan juyo ya ce, "Tunani nake daga ina zan fara. Na ɗauka za ka sa securities ɗinka su yi kidnapping ɗina, ko kuma ka sa a halaka ni. Da shirin haka na zo, sai kuma na ga ka bani kunya." Abba ya ɗan canza fuska dan baya son raini ko kaɗan. Ya ce, "Sadiq, ni kake magana haka? Ni fa yayan mahaifiyarka ne." Dariya ya sa ya ce, "Mene? Yaya? Lallai, imagine." Abba ya ɗan daure ya ce, "Ba wannan ba, an ce kaga su Lado ɗazu." Dan shiru yayi alamar tunani ya ce, "Wane ne Lado?" Sai kuma ya ɗan kauda kai ya ce, "Oh, Hassan sanan ma?" Abba ya ɗan gyara tsayuwa ya ce, "Sadiq, duk abin da suka faɗa maka ba haka ba ne. Ƙarya suke min. Kai kanka san ba zan iya aikata wannan ƙazamin abin ba." Kai daga alamar E ya ce, "Of course. Dama ya za a yi na yadda." Murmushi cikin jin daɗi ya ce, "Kai wani record ne sanda suna faɗa ƙaryar?" Kai girgiza alamar E ya ce, "Amma me yasa kake tunanin zan baka?" Abba aran sai ya ce, "Yau Sadiq, ai duk duniya ban ga me kawai ce irin ka ba. Na tabbatar ba za ka taɓa iya tozarta ni ba saboda yayin ka mata." Kallon sai kamar ya san me yake tunani, kawai ɗan yi murmushi mai sanyi ya ce, "Tunda ka san ba zan iya yaɗa ka ba. Sai dai Abba, me kake tunani in 'ya'yanka mata suka san wannan abin da kake aikatawa a ɓoye, da me za su ji? Da kidnapping ɗin da kai ko da sai da cocaine ko kuma da sai da mutane makamai?" Idanunsa ne suka farfito, wanda hakan ya sa tsoronsa ya bayyana a fili. Ya ce, "Mene?" Dan san bai san hukan su Lado ya kai har su faɗa mai wannan ba. Sarki dan haɗe rai ya ce, "Ko su masu Ladon da ka ɗauko su a gidan marayu ka koya musu wannan mummunar ɗabi'ar, kana ganin ka kyauta musu? Ta yaya kana shugaba wanda haƙƙin rayuwar mutane da yawa ke kanka, amma baka san kai haƙuri ka ɗau abin da Allah ya baka ba? Nan da ke kwana da kwanaki ban samu baccin kirki ba saboda kai, amma duk wannan kuɗin da kake samu ba su ishe ka ba." Abba hannunsa ne suka fara karkarwa ya ce, "Sadiq, dan Allah kar ka bari wani ya ji abin nan. Me kake tunani zai faru in duniya ta ji wannan abin? Sai da suka min, ta yaya za ka yadda zan iya aikata wannan mummunan abin?" Idanun Sadiq ne suka yi ja tare da cicikowa da ƙwalla ya ce, "Wow, Abba, wato har yanzu baka sadu da ba. Dama na tura a kai mu gidajen rediyo da TV abin da ka aikata ne. Sai dai na ce su tsaya saboda ina so na san ko kai nadama. Amma sai yaushe ne zaka san mutuwa za kai? Abba, sai yaushe ne zaka san mutuwa za kai? Duk wannan ƙilƙilan na duniya labari ne." Hannun Sadiq ya kamo da sauri ya ce, "Sadiq, kai faɗa na ne. Zaka so duniya ta zage ni? Ka fi kowa sanin ba zan iya rayuwa ba in mutane suka fara nuna ni a hanya. Na yi kuskure, na yadda duk na aikata, amma daga wannan lokaci na maka alƙawari ba zan sake ba. Kada ka bari Sani ya shiga tsakanina da kai Sadiq, ni ne na riƙe ka." Bai san sanda hawaye suka gangaro mai ba. Ya ce, "Abba, baka jin kunya faɗa kai ne ka riƙe ni? A dalilin ka san mutane nawa ne rayuwarsu ta shiga garari? Kana tunanin ko da ba don wannan abin da kai ba zai taso a haka? Gidan da ya kamata a haɗu ana zumunci shine gidan da ya koma na maƙiya saboda kai." Abba ya saki hannunsa tare da haɗiyar wani abu ya ce, "Sadiq, ba za ka gane me ake kira da talauci ba ne. Mun taso iyayenmu ba su da hali. Sannan abin bakin ciki mahaifina a gonar mahaifin Sani yake aiki. Duk inda na so na taso cikin jin daɗi kamar shi bai yiwu ba. Lokacin da na aikata wa Zuwaira hakan, wallahi idona ne ya rufe da neman duniya." Alama kamar shi shekar kuka da ya ji ne kuma ba ta Sadiq ba, ya sa yanayinsa ya canza ya ce, "Kai da wane ne?" Yi magana cikin tsoro da shakka. Glass ɗin baya ya zuge, Ramla ce da Rahama a zaune dukkan suna kuka. Sadiq ya sa hannu samun mota ya ɗauko ƴar ƙaramar kyamara ya nuna wa Abba ya ce, "Duk abin da kace da kai da fuskar ka ya ɗauko a ciki. Sannan ga 'ya'yanka nan waɗanda baka son su san abin da kake aikatawa. Idan har baka son ka kashe musu aure su dawo gida su zauna, sannan duniya ta guje ka, mutane su tozarta ka, iyalanka su nesa da kai, to ka karɓi abin da zan umarce ka da shi yanzu nan." Gaba ɗaya kan abu ne ke wani irin sarawa, ya aka yi bari su riƙe mai haka. Shi yasa da ake magana yake ta leƙa motar, sai dai san bai kawo motar mai hawa uku bace. Shi yasa da ya leƙa gaba da tsakiya ya gaba kuwa sannan hankalinsa ya kwanta. Kuma ya ga wayar Sadiq a kusa da shi, wanda hakan ya sa ya fahimci lalle ba da kwarin yake ba. Kofar motar ya fara ƙoƙarin buɗewa, hakan ya sa Sadiq ya zuge glass ɗin sannan ya tada motar. Matsawa Abba ya gani yadda Sadiq ya ja motar da ƙarfi. Alhamdulillah, to in sakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.